Duk wanda ke jin tsoron idan an je lahira ya shiga wuta, adlaja, ya rinka sallan dare. Wa man adlaja, duk wanda kuma ke sallan dare, balagal manzil, zai shiga aljanna. Ala inna sal'atallahi ghaliya, ala inna sal'atallahi aljanna. Ku saurara, hajan Allah tsada gare ta, inji manzo Allah. Hajan Allah kuma ita ce aljanna. Dubiyan da hadisin na annabi ya nuna cewa mafi girman hajoji na Ubangiji subhanahu ta'ala ita ce aljannan Allah, kuma sai ya ce ana samun ta mene? Sallan dare. To saboda haka nan yanda farkon hadisin ya ce mai jin tsoron shiga wuta ya rinka sallan dare, mai sallan dare zai je aljanna, sai a gane asalin dalilin da ke sa a sallan dare abubuwa guda biyu ne: neman shiga aljanna da gudun kuma shiga wuta. Za a fahimci haka nan a hadisin Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu da ya mafarki wasu mala'iku guda biyu suka zo suka kama dantsan shi, su biyu suka kama shi suna nufin za su kai shi wutan jahannama. Suka kama shi suka ɗaga shi kir kir za su tafi da shi wutan jahannama. Sai wani mala'ika na uku kuma sai ya gansu, sai ya ce musu, "Kai, ku saki wannan, wannan ba damuwa game da shi." Mafarkin da ya yi kenan. Amma abin da ya dame shi, sun dai kama shi ne na za su kai shi jahannama, abin da ya dame shi kenan. Saboda aka cikin daren nan da ya farka bayan wannan mafarki, sai ya kama gidan.